Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 209.
Menene ya faru a yammacin gabar tekun Jordan tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Hamas? Sau da yawa mukan nakalto muku wasu rahotanni daga kafafen yaɗa labaran Falasɗinawa, musamman waɗanda suke hidimtawa Hamas, wanda za mu ji sau da yawa suna ba da labarin irin nasarar da suka samu a yaƙin Gaza tsakanin su da sojojin Isra'ila. Amma da za mu koma kafafen yaɗa labarai na Isra'ila da na ƙasashen Turai, sau da yawa sai ka samu ba a buga labarin ba kwata-kwata. Wani kuma idan abin ya girmama an rubuta an wallafa, ƙarshe sai ka ga wato ko an rage adadi, an faɗi adadin da ba haka yake ba, kamar da muka sha yin magana a kai. To a yau ɗin nan wani abu ya faru a yammacin gabar tekun Jordan tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Hamas, inda tun da sanyin safiyar yau aka tashi da musayar wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu bayan sojojin Isra'ila sun kutsa birnin Jenin. Duka ɓangarorin guda biyu sun tabbatar da wannan fafatawa da aka yi, har ma Isra'ila da kanta ta tabbatar da kashe mata sojoji tare da raunata wasu. Da kanta ta shelanta cewa a wannan fafatawa Hamas sun kashe musu sojoji guda huɗu tare da raunata wasu mutum uku. Wannan iya adadin mutanen da ta faɗa kenan, an wato kashe an raunata mutum bakwai, waɗanda inda za mu koma kafin yaɗa labaran Falasɗinawa idan za su faɗa adadin kana iya jin adadi sama da yadda kake zato. Bari mu karanta tarjamar rahoton da Times of Israel, wacce jarida ce ta Isra'ila, ta wallafa. Sun wallafa cewa Elkana Nevon, wanda kwamanda ne na bataliya ta 906 wacce take wato ake kira suna wato Bislamach Brigade. Wannan kwamanda ya sheƙa barzahu bayan musayar wuta tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Hamas. Kwamanda ne da ake ji da shi, kwamanda ne da yake da ƙwarewa, soja ne na musamman wanda Isra'ila take ji da shi. Sai dai a yau ɗin nan ya karɓi ajalinsa akan a hannun dakarun Hamas, wanda shine muka saka muku hotonsa wanda muka rubutu a kai ɗazu a cikin group. To daga ɓangaren Falasɗina kuma su kansu wato dakaru na Falasɗinawa sun wallafa wato rahoton fafata wasu da sojojin Isra'ila a yankin Jenin tun da safiyar yau, inda kafafen yaɗa labaran Hamas suka wallafa cewa tun da sassafe a yau ɗin nan mayaƙan Al-Qassam suka fara musayar wuta da sojojin Siyoniya a dukkan yankunan da suka kutsa na birnin Jenin. Wannan birni na Jenin yana yammacin gabar tekun Jordan, kuma sojojin Isra'ila sun mamaye yankin, wanda duk wanda yake biya kafafen yaɗa labarai a yau musamman game da waɗannan yaƙin Gaza zai fahimci cewa Isra'ila ta shiga da mugun ƙuduri wannan yanki inda ake ta gumurzu ana masayar wuta. Sai dai shigar ba ta yi musu daɗi ba, domin ko an kashe musu manya-manyan kwamandoji, wanda wannan ɗaya ne daga cikinsu. Wataƙila bayanai suna iya fitowa game da sauran. An kashe musu sojoji masu yawa, wanda adadin suka faɗa suka ce mutum bakwai, ba shakka an dai takaita ne, inda za mu bibiya za mu samu adadin ya wuce haka da yawa da yawa. A kafafen yaɗa labaran Hamas sun yi shiru, babu wasu sababbin bayanai, wanda duk lokacin da suka shiru na fahimce su galibi to fa wasu bayanai masu ɗaukar hankali za su fito da yawa. Idan ka ji sun ɗan yi shiru game da wato sakin rahotanni, musamman a daidai lokacin da suka sani cewa ana fafatawa, to fa suna kwasar me yake cewa garaɓasa ne a cikin yaƙin. Da yawa zaka gani idan da wata matsala wani lokacin sukan ce ma a yi musu addu'o'i da sauransu. Ala halin abin zai zo da wani labari wanda za mu ji nan gaba. To saboda haka suke cewa wato sojojinmu wato mujahidanmu sun yi karan batta ƙarfe da dakarun Yahudan Siyoniya na musamman a ƙofar shiga sansani, inda suka zubar da su, sun kashe wasu tare da jikkata wasu daga cikinsu. A nan gurin suna kaito yadda aka yi karan batta ƙarfe tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Falasɗina, wanda duka da labarai wani suka tashi magana a kansu da yawa daga ciki suna siffanta su da cewa 'yan ta'adda ko 'yan bindiga, kamar da ita kanta The Times of Israel ta kira su. Da haka wato 'yan ta'addan Hamas bisa yaren da suke amfani da shi kenan sun kashe wato sojojin Isra'ila a bisa sanarwar da suka yi. Ko fahimci fa dalilin ya sa muke wannan magana, saboda haka sun kashe wasu sun raunata wasu, wanda akwai mamaki karara a ce ka mamaye mutum, kai masa kwacen gari, ka kashe masa mata, ka kashe masa 'ya'ya, hatta jariri, jariri bai tsira ba sai da kuka halaka. Babu wanda ya tsira daga har-haren ku, amma kuma Ku riƙa kiran masu ba da kariya ga waɗannan mutane da suna 'yan ta'adda, ku da kuke kashe su ko da masu gaskiya. Ba shakka wannan san kan ya kai matuƙa a san kai. A dakarun Falasɗina suka ci gaba da cewa wato kuma ma dai mayakanmu sun kai hari kan wasu, sun yi amfani da kalmar mujahidai ne, ina kiyayar amfani da lafazin na duk sanda kuka ji na ambaci mayaka, to su a gurin sun ambaci mujahidan su ne. Suke cewa koma dai mayakanmu sun kai hari kan wasu motocin yaƙi na Yahudawan Siyoniya guda biyu da manyan bamabamai a wani harin kwanton ɓauna da aka shirya shi a baya. Wannan shine abin da wato suka sanar game da abin da ya faru a yankin Jinin. Wato an kashe sojoji, an raunata wasu tare da wato ko kai hari kan motocin yaƙin sojoji tare da tarwatsa su a wani harin kwanton ɓauna. Wannan a yankin Jinin kenan. Haka zalika shahidan Kudus sun sanar da cewa sun shirya kintsatsen harin kwanton ɓauna a titin Nablus, wanda suka ce akan wannan hari sun kashe dakarun sojojin Isra'ila, wasu kuma sun raunata su, inda suka basu a wajen suna murƙusu su cikin jini. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine wato halin da ake ciki a yaƙin Gaza a yanzu a taƙaice, banda wasu bayanai waɗanda watakila a shiri na gaba in Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan su. Ba mu tsokaci game da kashe Abu Shuja ba, musamman kasancewar labari ne gashi ba zai daɗin ji ba. Ɗaya ne daga cikin manyan kwamandoji waɗanda ake ji da su a cikin mayaƙan Falasɗinawa, wanda sakamakon musayar wuta bayan ɗaukar lokaci da suka yi suna gumurzu, Isra'ila ta shelanta kashe shi. To wataƙila kashe wannan babban kwamandan yaƙi na Isra'ila martani ne game da kashe Abu Shuja, wanda sama da shekaru 9 zuwa 10 sojojin Isra'ila suna so su ga sun halaka shi, ba su ci nasara ba. To dai kwanaki 2 da suka wuce sojojin Isra'ila sun sanar da halaka shi, tare da cewa su kansu Hamas sun yi ikirari da hakan. Sun wato alakanta kashe shi da yayi shahada, bayan shi ma da duk waɗanda suka rasa rayukansu a wannan yaƙi suna ganin cewa dama suna gabatar da su ne domin hakan. Duk wanda suka fito da shi daga cikin Alƙassam da sauransu ba su fito da su ba sai dan neman wannan. Wannan ita ce damar da suke nema, ko dai nasara ko shahada kamar yadda suke faɗi. To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, duka waɗannan abubuwa suna faruwa da ƙarshe-ƙarshe bayan da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya sallama cewa ya miƙa Kamala Harris wato ragamar wato takarar shugabancin ƙasar Amurka, ma'ana yadda ba zai zarce ba, inda Trump shi ma a ɓangaren jam'iyyarsa ya ɗauki zafi cewa zai kawo ƙarshen yaƙin Gaza bayan ya zama shugaban ƙasa. Zafin da yaƙin Gaza ya ɗauka a wannan lokacin da zafin da ya ɗauka tsakaninsu da Hezbollah baya rasa alaƙa da yunƙurin Biden na ƙara ƙarfafar Isra'ila don gudun kada a ce bayan ya tafi a ce ya gajiya, so yake a ce kafin ya tafi ya yi ƙoƙari. Shi yasa yaƙin ya ɗauki zafi. Shi yasa za mu ga cewa sun yi ƙoƙari sun ga sun halaka wasu daga cikin dakaru a shugabanni na Hamas kamar Ismail Haniya, wanda wannan ba ƙaramar ɓarna ba ce suka yi ga Falasɗinawa, kuma a wajen su ganima ce babba suka ci, domin kashe Ismail Haniya musiba ce da kusan in ka so ka ce tun kashe Sheikh Ahmad Yasin ba a ƙara ba dai za a ce ba a yi makamanci, an yi da yawa, to amma dai kusan makamantansu ne. Wato ɗaya ɗaya daga cikin manya-manyan wato jagorori na Hamas, halaka shi ba ƙaramar bulala ba ce ga Falasɗinawa wato Isra'ila suka yi, sannan kuma kamar wata babbar ganima ce suka kwasa a cikin wannan yaƙi. Haka zalika kashe Fuad Shukur, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan jami'ai na soji na Hezbollah, kusan shi ne babban na hannun dama na shi Hassan Nasrallah, jagora na dakarun Hezbollah. Alayi halin sun yi wannan ƙoƙarin ne duk domin cimma manufarsu ta nuna duniya cewa sun yi nasara a wannan yaƙi. Biden ba so ya tafi a ce kwata-kwata bai taɓaka komai ba. Sai dai idan muka duba yadda yaƙin yake tafiya, wato Bahaushe na cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma baya bacci. Magana ta gaskiya, daidai da abubuwan da muke bibiya da abubuwan da ake faɗi kafa sa saki a wato kafafen yaɗa labarai da sauransu, za mu ga cewa asarar da suke tafkawa a cikin wannan yaƙi dare da rana ba ƙarama bace ba. Allah kaɗai san adadin sojojinsu da suke sheƙa barzau. Don haka ko da sun kashe waɗancan ba nasara suke. Misali, mu ɗauko adadin da suke faɗa, har yanzu fa cewa suke yi adadin sojojin da aka kashe musu mutum 700 da 'yan kai. Hankali ba zai ɗauka ba, muna ganin bidiyoyin da ake zubar da gawawakin su dama da hagu kowace rana. Za mu ga shirye-shiryen da muke ba kullum muke kawo komai ba. To amma kullum in ka bibiya za ka ga bidiyoyin an kashe can an harbe soja ɗaya, can an harbe biyu, can an harbe biyar.
Ɗauki ba ɗaiɗan wa ake cewa ɗauki ba ɗaiɗan da ake musu, ko an ce ɗauki ɗaiɗan da ake musu ya munana sosai. Wani lokacin kaji an ce sojoji 10 sun ɗora a wani gida an halaka su. A kowace rana Allah kaɗai san adadin da ake kashe musu. Da haka inda za ka bibiyi abin ka tattaro, za ka samu dubunnan sojoji a kashe, ba ɗaruruwa ba, amma suna takaicewa a matsayin ɗaruruwa. To idan ma muka kaddara 700 ne kamar da suka faɗa, ƙasa kamar Isra'ila wacce ake tutiyar ita a duniya, ake ganin kamar za ta iya yaƙar duniya gaba ɗayanta, a ce a yaƙi an kashe mata sojoji 700, ai ba ƙaramar ɓanna aka yi. Tare da cewa ko su da kansu ba su shelanta cewa sun kashe mayaƙan Hamas da yawan da adadin sai kai haka ba. To saboda haka kafin an kashe mayaƙan Falasɗina ɗaya biyu, su kuma an kashe musu 10, 20. Wani lokacin ma akan ɗauki kwanaki ana kashe nasu kafin su ci nasarar kashe ɗaya a can ko biyu a nan. Da haka kusan har yanzu babu wata manufa da suka cimma, suna faɗin tashin su ne, suna fagamne su, wanda ƙarshen al'amari dole dai za a sallama abin da ba a so, abin da aka ƙi tun a baya shine dole dai a yadda a yi wannan zaman sulhun, kuma dole ne sai an biya buƙatun da Falasɗina suke nema, shine na kafa ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Abin da Isra'ila take tunani, tana tunanin abin da ba mai yiwuwa ba ne, da shaidawar Biden da bakinsa, Trump duka sun faɗa, sun ce ba zai yiwu ba. Abin da haka shi kansa wancan Antony Blinken ya faɗa, mafarkin da Isra'ila take na ganin kamar za ta gaba bayan Falasɗinawa, ko zai yiwu a ci gaba da yi zamanin da Isra'ila ta ƙwace komai, babu wata ƙasa mai suna Falasɗinu, abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Dole suna nan sai ƙasar Falasɗinu ta kafu, an so ko an ƙi, kuma lissafin yaƙin ya nuna haka. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.